Masu sauraro, Assalamu alaikum. Basiru Ibrahim Garu ke farin cikin kasancewa da ku ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuyar da ke biyo 'yan siyasa damar faɗin albarkacin bakin su ƙarƙashin kundin tsarin mulkin wannan ƙasa sashi na 39. Mu kuwa muka ribaci sashi na 22 domin sada mai haƙi ga haƙin nasa. A ci gaba da yi wa jami'an da ke rijistar katin shaidar jam'iyyar APC, sakatariyar tsare-tsaren ayyukan jam'iyyar ta APC jihar Jigawa, Hajiya ABS Power, ta ce sun shirya bitan ne domin tantance sahihancin 'ya'yan jam'iyyar ta APC tare da daƙile ƙarairayin 'yan takara.
Makasudin shirya wannan bita shine saboda a baya a takarda ake yi. So sai ki ga idan za mu kai report ɗin Abuja, babban mota za ki gani ana loda Ghana Must Go. In an je can wurin ajiyar ya nemi musu wahala, sannan in an yi ruwan sama wani store ɗin yana yoyo. Sai ki ga duk takardun sun lalace, ba sa karantuwa, saboda haka ba mu da data. To saboda a creating database mai inganci wacce za zama mun yi establishing record na 'yan jam'iyya daga jiha har zuwa national, shi yasa aka kirkiro. Na biyu, muna so mu wayarwa da kai jama'a, ba kai ta yawo kana cewa kai dan jam'iyya ba ne baka da rajista. In baka da rajista, baka da jam'iyya. Na uku, saboda mu yanke karerayin da 'yan takarkari suke mana. Mutum in zai yi takara sai ka ji yana karya cewa zai kawo mutane miliyan 2, miliyan 1, daga ƙarshe sai ki ga 200 ma ba shi da ita. Saboda ake muke so mu tantance mu san adadin yawanmu. Fatan da muke a jam'iyyar APC ta zama ta riƙe ƙasa ta dindindin, kuma mu kyautata wa mutane yadda za su ji daɗi, kuma mu samu mafi yawancin jama'a sun da cikin jam'iyyar APC, wanda mun fara ganin haka tun da yawancin gwamnoni duk sun dawo suna jam'iyyar APC.
Hajiya Abu S. Power kenan, wanda da haka za mu je ƙaramar hukumar Birnin Kudu mu leƙa mazaɓar Yalwan Damai, inda ƙungiyar ci gaban gundumar Yalwan Daman da ke ƙaramar hukumar ta Birnin Kudu ta yabawa Hasken Birnin Kudu da Buji, Injiniya Suleiman Da'u, bisa ba da gudunmawar naira miliyan 2 domin biyan diyar filin da za a kafa ofishin 'yan sanda a garin na Yalwan Damai, kamar yadda shugaban ƙungiyar Malam Abdullahi Munkaila ke shaidawa duniya.
Daga jiya zuwa yau wannan abin alkhairi ya zo mana. Kowa ya yi mamaki, amma ba waɗanda suka yi mamaki irin a matsayinmu na kwamiti. Muka ziyarci wakili ɗaya daga cikin wakilin ku Jamma, muka ziyarce shi kamar wasa, muka ce ga abubuwan da muke tafe da shi, ta yaya, wace hanya za mu bi a isar mana da sako wurin mai girma Hasken Birnin Kudu da Boji. Kamar wasa ya ɗau waya ya kira, muka yi sa'a ya ɗauka, muka gaggaisa, muka gabatar masa da kokon barar mu. Nan take ya ce ga ya yi alkawari ya sanar da mu a waya, ya sanar da shi a waya cewa ya yi alkawari ya ba mu miliyan 2 a zo a biya wannan fili da ake buƙata a biya. To wannan yana daga cikin cikar mutum, kamar yadda malamai ga su sun karantar da mu. To Haske ya cika alkawarin da ya ɗauka. Abu na gaba, Hasken Birnin Kudu da kuke cewa da Boji, ina ga kuna tawaye masa wani matsayi, domin a tasowa da irin tawa shekara 40 zuwa sama, to a Jigawa ne ko tun muna Kano ma ban ga mutum wanda yake da halayya irin tasa ba. Mu yanzu mu a Yalwan Damai ko ƙungiyar da ci gaban garin Yalwan Damai ta mai da hasken Jigawa. Ku daina tauye masa mukami kuna cewa Hasken Birnin Kudu da Boji. A duk yan siyasa a Jigawa dai gaskiya ni a nawa sanin ƙaramin sani, to ban ga mai taimaka al'umma, mai yin sadakatu jariya kamar Hasken Birnin Kudu da Boji ba.
Tun da farko jami'in harkokin siyasar Injiniya Suleiman Da'u, wato Alhaji Suleiman Bako, shi ne ya miƙa wannan gudunmawa.
Wakilci ne na Hasken Birnin Kudu da Boji. Ya wakilco mu akan wani koke da kuka yi masa jiya. Allah cikin ikon shi garin ku ya samu ci gaba, an ba da division na 'yan sanda a cikin gari. Ko kaga a karamar hukumar Birnin Kudu ba wanda ya cancanta ku je ku ne koka masa ga abin da ya dame ku domin ci gaban gundumar ku ko garin ku. Allah cikin ikonsa kuma shi mai kamar gudu kan aika. Kuna zuwa kuna koka Sarkin Birnin Kudu, ya ce ya share muku wannan koken. To wannan cikon alkawarin da ya ɗauka muku jiya shine muka zo da shi, kuɗi cash, za ku biya kuɗin filin da za a gina nan division ɗin naira miliyan 2 kamar yadda kuka buƙata.
Abu na gaba, Haske ya ce in tabbatar muku garin Yalwan Dame garin sa ne, kuma yana tare da ku. Ba don komai ba, a garin Yalwan Damen nan Haske ya kawo muku sola guda 30. A yankin ku ne na ƙasar Yalwan Damai, mazaɓar ku, ya tafi Ikki ya kai sola guda 30, ya tafi ga Rafin Kura ya kai sola guda 5, ya tafi Injuwawa ya kai sola guda 5. Saboda haka wajen ƙoƙarinsa na ɗaukar taimaka matasanmu, lokaci guda da muka masa koke yanayin da al'umma suke ci na ƙaramar hukumar Birnin Kudu, a take washe gari muka faɗa wa coordinators namu su kawo mana kowace mazaɓa listin mutane. Haske ya zo da ƙofa 22. Ɗaya daga cikin ɗanku yana ɗaya daga cikin wannan Haske ya sama wa aiki. Yanzu haka yana can Federal Medical Center yana aiki, yana wakiltar mutanen Yalwan Damai. Haske ya ce in muku albishir, gobe Juma'a da shi za ku yi sallar Juma'a gari.
Jami'in harkokin siyasar Injiniya Suleiman Da'u kenan, Alhaji Suleiman Bako Birnin Kudu. Sai dai wannan na zuwa ne lokacin da Iro Bako daga mazaɓar Wurnan ƙaramar hukumar Birnin Kudu ke miƙa kashedi ga shugabancin jam'iyyar APC ƙaramar hukumar Birnin Kudu sakamakon wani wayan wanigiki da ya ce suna shirin shiryawa al'ummar ƙaramar hukumar Birnin Kudu kan maganar takara a zaɓen shekara ta 2027.
Kira nake dangane da shugaban jam'iyyar APC na karamar hukumar Birnin Kudu, saboda ya kamata ya ajiye mukamar tunda ba zai iya aiwatar da abin da ya kamata ga al'umma ba.
Kamar yaya?
Na farko, yana haɗa kai da mutanen ba talaka ne a gabansu ba, kawai burin kansu ne a kansu. Ya haɗa kai da sun je suna zuwa gidan wani ɗan takara, ana musu alkawarin kuɗi naira miliyan 30 da mota in sun kai gun gwamna a bashi takara. Yanzu ma an ba su miliyan 3. Saboda haka san sai da mu za a yi kenan, mu talakawan karamar hukumar Birnin Kudu da Boji. Muna nan muna tare da Honorable Engineer Magaji Da'u Aliyu, ba gudu ba ja da baya.
Ji kai an taɓa mai gidanka, kai ma ka zo ka taɓa mai gidan wani.
Ba haka ba ne, magana ce ta gaskiya wannan, ba magana cewa wai an taɓa mai gidana. Ai ba magana mai gidana ba ne. Idan haka ne, kaga shi kansu shugaban jam'iyyar an taimake shi a ba menene ba a yi masa ba goma ta arziki.
To faɗa bai zo ba kenan, gori ya zo?
A ba magana faɗa ba ne, ba ko magana gori ba ne, ai gaskiya ce ita, magana gaskiya ai guda ɗaya ce. Magaji da umme bai rasa ba. Wato yanzu kenan ya samu wata dama, wato ya kafa kai, wato mu al'ummar karamar ko Birnin Kudu Boji zai sai da mu kenan ko? Kaga kenan sai abin da aka yi shi juya shi ake yadda ga dama. Haka yake so mu ma ya sai da mu a juya mu yadda ake so. To ba za mu yarda da wannan tsarin ba. Ya tattara ya ajiye kafin mu kore shi.
Iro Bako Wurna kenan daga ƙaramar hukumar Birnin Kudu. Koda ita ma kallabi tsakanin rawuna Binta Lado daga jam'iyyar APC ƙaramar hukumar Birnin Kudu ita ma magantuwa take dangane da wannan cikumurɗa da ake zargin shugabancin jam'iyyar APC ƙaramar hukumar Birnin Kudu na shirin kullawa kan batun takarar ƙananan hukumomin Buji da Birnin Kudu.
Domin kira ga shugabancin jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Birnin Kudu, ba za mu yadda da ikirarin da kuke na dillancin takarar ƙaramar hukumar Birnin Kudu da Boji ba. Dalili kuwa shine kuna shirye-shiryen yin wankiya ko ku wanki wani bawan Allah, har ta kai ta kawo ya ba da wani kuɗi naira miliyan 3 ku kasafta a tsakaninku ba. Da niyyar gwamna ya turo da cewa shine ɗan takara. Mu ba za mu yadda da wannan ba. Mu Birnin Kudu da Boji an sha mu mun warke. A bar mu da asarar da muka yi a baya mana ta rashin Injiniya Magaji Da'u Aliyu, mutumin da yake taimakawa al'umma, kowa ya san shi ne. To kulle kullen ku ba zai tasiri ba.
Suwa kuke zargi da ya muku wannan kulle-kulle a jam'iyyar APC ƙaramar hukumar Birnin Kudu?
Su wanda ake zargin ai sun sani, ba sai an ce ba. Da suka je suka rufe ƙofar su da su da son zuciyarsu, wani a cikin har yana cewa a bashi 600,000 ya je ya gyaran ido, wani kuma yana cewa a je a gyara gidansa, baro baro ya son zuciyarsa ya fito iri iri, muna ji muna gani. To idan an ba ku mu yan karamar hukumar Birnin Kudu da Boji a yami kun sai da mu kenan. To kifi na ganin ka mai jar koma, ba za mu taɓa yarda da wannan ba, lokaci bai ba. Duk wanda ya ƙara ya gwamna ƙarya ko jam'iyyar APC ta jihar Jigawa, za mu ɗau mataki, kowaye kowa ya zai riƙe yin wasu.
Binta Lado kenan daga jam'iyyar APC ƙaramar hukumar Birnin Kudu. Wanda da haka za mu koma fannin 'yan yabo.
Inda Shabbal Zanga daga jam'iyyar APC ke yin kalaman nan da Bahaushe kan ce ba rabo da gwani ba, da kuma yabawa shugaban ƙaramar hukumar ta Birnin Kudu.
Na farko ine wa babana ubana godiya da barka da ya haɗa karatunsa lafiya. Wannan rabar Magaji Da'u Aliyu, Ubangiji Allah ya sa karatun da ya mu amfana don mudu. Sannan abu na biyu, na zo in yi wa shugaban ƙaramar hukumar Birnin Kudu godiya da fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya sa ya gama lafiya.
Sako ya zo da alama kenan.
Sako ya zo da alama. Kuma ina yi wa ubanmu godiya, gwamnan jihar Jigawa. Ubangiji Allah ya saka mar da alkhairi, Allah ya masa jagoranci, Ubangiji Allah ya taimake shi akan niyyarsa ta alkhairi.
Idan mai sauraro ya ji yawan godiya zai ɗauka watakil an sauke muku wata kaɓaki ne fa.
Gaskiya an sauke, domin an ce mahaƙurci mawadaci. Idan kaga an taɓo can an taɓo can, kai ma in kai haƙuri za a taɓo kanka. Mu a gaskiya ƙaramar hukumar Birnin Kudu babu abin da za mu ce bawan Allah nan sai dai mimar fatan alkhairi, domin yayi mun gani, an yi ciyamomi, an yi ciyamomi, an yi ciyamomi, ba za a ce ya gaza abin da na baya suka yi ba. Kuma kada mu zama ciki mai manta kyautar jiya. Shi mutum ɗan adam, idan yi aka yi wa makwancinka, aka yi wa makwancinka, to haƙuri ya kamanta ka yi, bare kuma wanda ya amfana. Kuma ina gaya wa shugaban ƙaramar hukumar Birnin Kudu, wallahi ya kama ƙauye, domin mutumin ƙauye shi cikakke ne, alherin naira ɗaya in kai mar ba zai taɓe ma butulci ba.
Shi nagari fa?
Nagari hiwayayye ne, shi kuma mutumin ƙauye a duhu yake.
Ita ma takwaranta Bintan Gidan Ruwa daga jam'iyyar APC ƙaramar hukumar Birnin Kudun tushiya ce ta bisawun dawa kan kalaman Shabbal ɗin da ya bawa shugabancin ƙaramar hukumar ta BK.
Katafila sarkin aiki, ina ka je aiki, ina za ka aiki, a zaune aiki, a kwance aiki.
To amma za a ce fa dama ku za abin da ake tsammanin za ku faɗa, ku faɗa a matsayin ku na masu matsayi.
Ai shuwa barin gaya maka, yau ina nan a wani layi ne daban, amma rana ita yau ina kan layin da nake yi a baya.
Wani layin ne yau din?
Yau ina layin godiya ga mai girma gwamnan jihar Jigawa, Umar Namadi Dan Modi, domin dole ne in zo Umar godiya da shi da MDin gidan ruwan Jigawa gaba ɗaya, domin ni abin da aka yi min a garina, mazaɓata garina da muƙashi, ba zan taɓa mantawa ba. Abin da aka yi min, ya ɗau sola ya kai yanzu idan aka ce ƙarfe 12 ta yi na rana, idan ka ga ruwa iya gudu fa a cikin garin Damuƙashi ko ta ko ina. Wata magana da aka yi waƙa a baya aka ce ruwa baba, yanzu yaran garin mu suke cewa ruwa Dan Moɗi, ruwa bulda. Kaga dole ne in zo in yi godiya.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu kenan.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu, domin dole ne in zo in yi wa MD na gidan ruwan jihar Jigawa godiya da fatan alkhairi. Godiya nake, ba zan fasa ba, na dinga yi kenan, na dinga yi kenan, domin ruwa ya buwaye mu a garin Damuƙashi. Hallau na biyu, abin da zan faɗa, ina roƙon arziki mai girma gwamnan jihar Jigawa da mai girma chairman ɗin local government ɗin Birnin Kudu a duba hanya ta garin Damuƙashi wacce ta shiga daga Kanyar Gwarji ta shiga Damuƙashi.
Bintan Gidan Ruwa kenan daga jam'iyyar APC ƙaramar hukumar Birnin Kudu. Ita kuwa Kaltume 'Yan Duna daga ƙaramar hukumar Miga mai lakabin 'yar gwamna yabawa uwar gidan gwamnan jihar Jigawa take dangane da yadda take jibantar lamuran al'umma a nan jihar Jigawa.
Na zo in yabi Umma uwar gidan mai girma gwamna sakamakon irin abubuwan da take yi na taimakon al'umma, musamman ma marasa lafiya wadda yake buƙatar taimako, musamman iri na 'yan jam'iyya wadda duk inda ta wulga a jihar Jigawa, ba ma Jigawa kaɗai ba, kowa ya san waye ce Umma, kowa ya san alkhairin Umma, kowa ya san kyakkyawan zaton da Umma take yi wa al'ummar jihar Jigawa da irin taimakon da take yi wa al'ummar jihar Jigawa.
Ko 'yar gwamna ita ma ta dace da wannan taimako ne?
Ni ko in dace ko ba in dace ba, ni ta gida ce, saboda mai girma gwamna, mai girma uwar gida, ran gida, tankarin gida, uwar gida mai capacity, ya zama kwamishinan kuɗi suna tare, har Allah ya bashi ya zama deputy gwamna suna tare. Kuma duk da wannan halin da suke ciki, Allah bai taɓa sa 'yan jihar Jigawa sun yi kuka da ita ba. Sakamakon yanzu ma Allah ya zo ya ba su mulki ya zama gwamnan jihar Jigawa. Kaga a kullum ta Allah idan gari ya waye ita a yaya talakawan jihar Jigawa suka kwana. Kuma barka ji in gaya maka wani abun mamaki, wallahi tallahi Umma duk inda ta je ta, idan kaga ta ɗau ambulan ta bewa talaka, wallahi idan ka farka ba 5,000 zaka gani ba, idan baka ga 50,000 ba zaka ga 100,000, idan baka ga 100,000 ba zaka ga 200,000. Da wannan ne nake mata fatan alkhairi, fatan Allah ya kare ta, ya tsare ta, Allah ya bar su da mai girma gwamna, kuma Ubangiji Allah ya sa aljanna ce makomarta. Muna yin ki uwar gida, duk wani dan jam'iyya a jihar Jigawa, ko mace ko namiji, addu'a sai ya ce Ubangiji Allah ya sa Hajiya Hadiza Malam Umar Namadi, Allah ya mata albarka, Allah ya saka mata da alkhairi.
Kaltume 'yan dunan ƙaramar hukumar Miga kenan mai lakabin 'yar gwamna. Tunda muna yabo ne na yaba wakilci a siyasance. Bari mu dawo nan ƙaramar hukumar Dutse, inda wakilin Dutsen a zauren majalisar dokokin jihar Jigawa, Honorable Tasiu Ishak Soja, ya karɓi bakuncin al'ummar garin Limawa da ke ƙaramar hukumar Dutse, wanda suka zo domin yaba masa kan solar da ya sa musu a babban masallacin Juma'a na garin Limawa. Har ma mai unguwa Sani Milo ke miƙa godiya a madadin al'ummar.
Wannan ziyara ce muka kawo wa mai girma dan majalisar mu na Dutse, mai wakiltar karamar hukumar mu ta Dutse, Alhaji Tasi'u Ishak Soja, saboda abubuwa na alkhairai da yake yi a wannan karamar hukumar Dutse, musamman mu al'ummar Limawa, na haɗa mu da layin wutar sola da aka yi a masallacin mu na Limawa na Juma'a. Ba abin da zamu ce sai dai mu ce a madadin mutanen Limawa, Allah Ubangiji ya saka masa da alheri, Allah ya sa ya ɗauka a mizani, Allah kuma Ubangiji ya sa ya zama wakilin mu na Dutse da Kiyawa a zaɓe na gaba in Allah ya kai mu.
Shi ma limamin masallacin Juma'a na garin Limawan, Malam Idris Yakubu, ya yaba wa Tasi'u Sojan.
Allah ya taimake ka, mun zo wajenka ne godiya ta abin da Allah ya taimake ka da kai kuma kai mana. Kuma wannan kaɗan ne daga cikin mutanen da muka so mu zo da su, sai muka ga cewa saboda yanayi na aikace-aikace shine aka yi wakilci muka zo iya adadin da ka gamu haka ɗin. Muna godiya wacce ba za ta ƙare ba, kuma muna yi ma fatan alkhairi tare da addu'ar abin da kake nema na duniya da na lahira Allah ya baka, Allah kuma ya zauna da kai lafiya akan dukkan matsayin da kake kai, Allah kuma ya inganta zuri'a. Wannan godiyar mu ba za ta ƙare ba da addu'a sai in mun koma ga mahalicci mu gaba ɗaya insha Allah, domin kai abin da ba za a taɓa mantawa da kai ba. Fatan mu Allah saka maka da alkhairi. Muna godiya wacce ba ta da iyaka. Allah sa tafarkin tsira ne.
Bayan kammala jawabinsu, wakilin Dutsen a zauren majalisar dokokin jihar Jigawa ya ce banda ma dai al'ada ce a yaba wa wani wakili idan ya yi wani aikin alkhairi, bai kamata a ce al'ummar Limawa sun zo yaba masa a wannan gaba ba. Ko da yake ya ce akwai wasu ƙudure-ƙudure managarta da zai gabatar a garin Limawan da ma sauran mazaɓun ƙaramar hukumar Dutse.
Kamar ni har yanzu ban gamsu da cewa na yi abin da ya dace a Lima ba tukunna, yadda ma dai shi aikin ɗan majalisa takaitaccen aiki yake da shi, ba irin aiki ne kamar yadda ciyaman ƙaramar hukuma zai iya yi da sauransu ba. Duk da wayannan ayyuka da muke yi wata ribar kafa ce wadda mai girma gwamna ya sare mana, muke ɗan samu muke don mu sauke nauyin da yake kanmu na al'umma, mu rage wa kanmu tension na mutane. Amma dama duk wannan ba wani ba a dokance ke cewa ɗan majalisa sai ya aikin masallaci ko ya sa sola ko ya yi wasu abubuwan ba. Tausayawa ce da girmama na mai girma gwamna ya ga ya dace ma ke dan yaga mana wani abu daga cikin aikin constituency muna yi. Saboda zahiri kowa duk wanda ya san mai aikin dan majalisa, aikin dan majalisa dama abu uku ne kullum muna faɗa: yin doka, bibiyar aikin gwamnati, ka yi doka, ka bibiyi aikin gwamnati, ka wakilci. Yau wa'annan shine babban makasudin aikin dan majalisa. To amma bisa tausayi da mutuntawa da girmama na ita wannan gwamnati ta ga ya dace mu ma ke dan ɗaukar wani aikace aikace daga cikin aiki na state government ana ba mu na yi a constituency. To wannan shine nan isa za ga dan majalisa yana gina masallaci, dan majalisa yana gina ƙananan asibitittuka da sauransu. To duk irin wannan abubuwan sun zo ne bisa ita tausayin wannan gwamnati. Amma wasu jihohi in ka kula yan majalisu ba sa iya irin wannan tunda ba a ba su wannan damar. To alhamdulillahi Lima gari na ne, kuma ni duk abin da na yi a Lima ina ganin daidai ne, kuma bai kamata ma banda ya zama al'ada kamar yadda na faɗa ba, bai kamata a zo min godiya ba.
Wakilin Dutse a zauren majalisar dokokin jihar Jigawa kenan, Honorable Tasiu Ishak Soja Galamawa. Wannan na zuwa ne lokacin da a Tahir Laraba daga jam'iyyar APC karamar hukumar Dutse ke ba gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi Dan Modi dangane da ɗora ƙwarya a gurbinta da ya ce an yi.
Muna yi wa mai girma gwamnan jihar Jigawa godiya bisa yadda ya ɗauko jagoranmu a madadin kafatanin 'yan jam'iyyar APC na jihar Jigawa, a madadin al'ummar ƙaramar hukumar Garki. Muna miƙa saƙon godiyarmu ga mai girma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi Dan Moɗi da ya ɗauko jagoranmu, ubanmu a siyasa, mai girma Honorable Kabiru Hassan Sugungun, aka bashi mai baiwa gwamna shawara akan harkokin 'yan majalisar tarayya. Wannan abun a yaba wa mai girma gwamna ne, domin mai girma gwamna ya sauke ƙwarya a gurbinta, kuma muna da tabbacin da yardar Allah yanda ya ɗauko Kabiru Hassan Sugungun ya saka shi a cikin kunshin gwamnatinsa, abinda magoya baya da masoya suka daɗe suna fata kenan. In Allah ya so ya yarda, Malam Basiru, a yanzu gwamnatin mai girma gwamna Malam Umar Namadi Dan za ta ci gaba da tsara structure harkokin da ta danganta tafiyar mai girma gwamna. Za a ci gaba da janyowa 'yan siyasa, domin wannan bawan Allah kowa ya sani ɗan siyasa ne wanda yake tare da jama'a, ɗan siyasa ne wanda duk lokacin da ya samu wata dama al'umma sun.
Sun samu wata dama.
Laraba, wannan mukami da aka ba shi Honorable Kabiru Hassan Sugungun, kana ga ta ina zai taimaka wa tafiyar gwamnatin Malam Umar Namadi?
Wato mai girma Kabiru Hassan Sugungun tsohon ɗan siyasa ne wanda ya san jiya ya san yau. Kuma wannan kujera da aka ɗauka aka bashi a matsayin advisor National Assembly Matters, kujera ce wanda za ta kawo wa mai girma gwamnan jihar Jigawa ci gaba iri-iri da 'yan majalisar tarayya da sanatoci.
Attahir Ibrahim Laraba kenan daga jam'iyyar APC ƙaramar hukumar Dutse. Kalamansa na zuwa ne lokacin da Dr. Chal'a Kachako ke yin wasu maganganu irin na siyasa kan batun shugabanci a ƙaramar hukumar Takai da ma jihar Kano baki ɗaya.
Ina kira ga tsohon ciyaman, wato Algon Muhammadu Baffa, duba da yadda yake tafi da tsarin siyasarsa akwai gyara ciki. A matsayinka na shugaba ba a so ka yi kwan gaba kwan baya, duk inda ka tafi kawai ka tafi kawai. Sai da in an ga darajar ka a baka haƙuri a dawo da kai, ba ka dawo da kai da kanka ka ce ka nemi afuwa ba. Wannan ba shine jajircewar shugaba ba. Sannan kuma gyara na biyu a siyasance, idan ka tashi a cikin jam'iyya ka kyautata wa kowa, kar ka ware iya yaranka ka ce iya yaranka ne suka iya. A karamar hukumar Takai ko abin da ya sa ka samu matsala a baya, ba ka yi da yaran Salihu Sagir, ba ka yi da yaran Mai Karas, ba ka yi da yaran Musa Ali. To saboda haka kaga babu yanda za a yi yaran wa'annan mutane su baka gudunmuwa 100% domin baka mai da su mutane ba. Wannan kawai shine gyaran ka a siyasa, kabilanci zaka gyara, amma duk inda ake neman shugaba jajirtacce mai kyautatawa, mai ya kamata, mai yin kyautar da za a gani a yaba.
Shala baka fito karara ka bayyana abin da kake so a kawo gyaran ba ta fuskar mu'amala da ma shigo da su 'yan siyasa da kake cewa akwai wanda ake bari a gefe ta fuskar wannan harkar siyasa.
Wannan ai shine gyaran, domin a jam'iyya idan kana cikin jam'iyya to kowa naka ne, kada ka ware wasu mutane ka ce su ne naka, domin baka san wa zai kyautata maka ba, baka san wa zai baka matsala ba. Isa ake so ka rungumi kowa naka. Saboda haka ai yanzu misali kamar idan ka ɗauka a jihar Kano yanzu kamar Abba Gida Gida, mutum ko ifriti ne shi ya ce yau Abba Gida Gida baya aiki ko baya kyautata, mutumin da babu wani bambanci na jam'iyya, wala APC wala Kwankwasiya wala PDP ko jam'iyyar kare ce ma a jihar Kano ka ci arzikin Abba. Saboda haka kaga yanzu baka isa ka ce wannan bai cancanci ya zama gwamna ba ko bai cancanci shugaba ba. Saboda haka idan ka san ko karamar hukumar Takai yanzu kamar ciyaman nan na Takai, shi ma yana iya bakin ƙoƙarin sa yana aikin sa. Sai ka ƙara saukowa again ya kace mai girma kwamishina Hamza Safiyanu, kwamishinan ma'adanai, shi ma yana iya bakin ƙoƙarin sa wajen kulawa da yan jam'iyya, yana kyautata musu da aiki da me da duk wani abu. Kai har islamiyoyi ƙwaya biyu ma na ga an ciyayi a faruruwa. Ka ƙara shigo a cikin jam'iyyar APC sai ka ɗauka kamar ɗan majalisar jiha mai wakiltar karamar hukumar Takai, Honorable Musa Ali Kace, shi ma aiki akwai shi a ƙasa, sai dai ka kawo wani ƙalubalen sa ta wani ɓangare.
Dr. Chal'a Kachako kenan. Kalamansa na zuwa ne lokacin da Abubakar Ahmad Waziri daga ƙaramar hukumar Babura ke kira ga gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi Ɗanmodi kan ya saka alkhairi da alkhairi a zaɓen shekara ta 2027 ga tsohon shugaban ƙaramar hukumar Dutse.
Muna neman alfarma ga mai girma gwamna da ya duba ɗan siyasan nan, jajirtaccen nan, masanin ilimi da siyasa a jihar Jigawa, mai girma Bala Yar Gaba Uban Dawaki. Irin jajircewarsu wannan irin ta ake nema wallahi. Saboda ni dai daga ƙaramar hukumar Babura nake, na zo ni ƙaramar hukumar Dutse dan in yi program na gode mai girma gwamna, sannan kuma mu nemi alfarma ta irin waɗannan su muke so a tura mana Abuja. Saboda dalili guda ɗaya, duk a Jigawa State baki ɗayanta wannan bawan Allah Bala Yar Gaba ya riƙe al'umma wadda ba za ta misaltu ba.
Kana ganin idan ya je can ɗin al'umma su ci gaba da amfana?
Zai taimaka mai girma gwamna a Abuja, zai taimaka wa Jigawa a Abuja, saboda a yanzu haka kowace ƙaramar hukuma har yanzu mai girma Bala Yar Gaba yana riƙe da su. Kuma kiran da al'ummar Dutse da Kiyawa suke yi a yanzu, mai girma gwamna ya taimaka ya bashi kujera ta Dutse da Kiyawa dan ya tura shi Abuja, ba dan komai ba shine mutum mai ilimi wanda zai kare haƙƙin dukkan abin da yake na ilimi ne, kuma ya taimaka mai girma gwamna a Abuja duk irin abin da ya tashi, sannan kuma har yau ya dawo ya riƙe mar mutanensa a jiha. Sannan kuma haka a siyasance sama da shekara 35 wannan bawan Allah yana siyasa, ya san duk wani al'amari na siyasa. Sannan shine dalilin da yasa muke kira da roƙo ga mai girma gwamna da ya duba wannan koke na 'yan Dutse da Kiyawa dan ya taimaka musu. In ya taimaka musu ya taimaka jihar Jigawa ce baki ɗaya. Kuma shi ma mai girma Uban Dawaki muna kira gare shi da Allah dan Annabi, mai girma Uban Dawaki, ka yi haƙuri ka karɓi wannan koke na al'umma dan ka ceto su daga halin da suke ciki.
Kalamansa na zuwa ne lokacin da Comrade Suleiman S. Fulani daga ƙaramar hukumar Kiyawa Shi ma kalamansa ke kamanceceniya da na Ahmad Abubakar Wazir.
Muna addu'ar a zaɓen da za a yi nan gaban Allah ya so da wannan bawan Allah mai girma Uban Dawakin Dutse, muna so Allah ya taimake mu ya zama dan majalisar tarayya na Dutse da Kyawa.
To ba wani zai ce kamar lokaci bai zo ba da ake ganin yanzu a bari a cinye abin da aka tara na shekarar 2023 mana.
Magana fa ake akan tunatarwa 'yan Jigawa, su kuma 'yan Jigawan nan suna sanar da hannun kowa, an ga gudunmuwar da a Jigawa za a manta da koda Abdulwahab Nasiru Kuɗe ne mai girma kawusulan mazaɓan yanzu idan aka ce ai babu wani dalili zai sa wai a ce ai ba wai lokaci ai ba, ai yanzu ne lokacin a ci gaba da tunawa mutane irin ayyukan alkhairan da bawan Allah ne lokacin da yana ciyama a karamar kuma Dutse. Duk mutumin da yake jihar Jigawa ya lokacin da Bala ya mulki ya san waye Bala.
To ai shugaban karamar hukuma na Dutse kai magana, kai kuma daga Kiyawa kake.
A to kuma da Kiyawa nake yi, ni Kiyawa a ƙasar waje nake, ai Kiyawan ga ina muka fi kusanci da yi a local government ɗin nan ita ce Dutse. Da saboda haka duk abin da ake dama a idan mutane ake bare ma yanzu nan da abubuwa suka koma kan internet, duk abin da ka sani kana yi duniya za ta gani. To wa'annan abubuwan muke bibiya, kuma mu abin da muke magana ba muna magana ne akan abin da za mu samu ba, mu muna magana ne akan menene future mu, ya za a yi goben mu ta kyau. Muna jinjina wa Honorable Bala Yar Gaba, tsohon shugaban karamar hukumar Dutse.
Kwamarar Suleiman S. Fulani kenan. Ita kuwa Fatima Sha'aibu Birnin Kudu godiya take miƙa ga Bashir Ibrahim Mango, gwamnan matasa, bisa jibantar lamuranta da a wannan yammaci.
Gwamnan matasa ne yanzu Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya kawo min shi a gida a matsayin ya zo min tallafi, ya san ina da buƙata. Yau Allah mai rahama da ikonsa Allah ya kawo min gwamnan matasa a gidana. Dama can ya saba taimakona. Wallahi ba abin da zan ce da gwamnan matasa sai dai Ubangiji Allah ya ƙara arziki, ya ƙara ɗaukaka. Ubangiji yanda yake yi Allah ya sa nan gaba ya fi haka. Kuma ina roƙon gwamna ya duba mana wannan gwamnan matasa irin yanda yake yi wa mata, yake tallafin mu, mu da gajiyayyu waɗanda ba mu da shi, yake taimakon mu. Mun je mun kai kukan mu wurin shi ko ba mu kai kukan mu wurin shi ba, shi nema ma yake yi ya ga irin mu waɗanda muke da buƙatar tallafi ya tallafa mana. Ya kawo min gashi nan, ya kawo min abinci, yarinya ta ba ta da lafiya, kaga ya zo ya kula da ita, ya ce a kai ta asibiti, ya kawo mata kaya gashi nan, sakallahu khaira, Allah Ubangiji ya ƙara arziki. Ga buhun gawayi nan ya kawo min, ya ce in ja jari, ga kuɗi nan ya bani, ya ce in siyo motar ice in ɗora da jari sakamakon ina da yara marayu a hannuna.
Fatima Sha'aibu Birnin Kudu kenan. Ita ma Khadija Musa ta yaba wa gwamnan matasan Bashir Ibrahim Mango sakamakon jibantar lamarin wata mareniya da ta ƙone da ya yi.
Na shigo ne gidan rediyon nan a bisa wani taimako da gwamnan matasa ya yi wa wata 'yar uwata. Mareniya ce kuma tana da 'ya'yaye, to kuma a ciki ɗan ɗayan ya ƙone. Tana buƙatar taimako sosai na gani kuma ya kamata na shige mata gaba na kawo ta gurinsa.
Yanzu an
ya bata ya taimaka domin ko ya bata magunguna, ya kai ta an babba 'ya'yanta magani kuma ya tallafa musu, baya da haka bai bar su haka ba, ya ba su kuɗi, kayan abinci ya bayar.
To me godiyar ku gare shi?
Gaskiya nan bawan Allah babu abin da za mu ce masa sai dai mu ce Allah ya saka masa da alkhairi, Ubangiji Allah ya bashi abin da yake nema. Dan mutane ya kamata mu taya wannan bawan Allah da addu'a akan Allah ya kare shi daga sharrin mai sharri.
Kafin shi kun tuntuɓi wasu ne hukumomi ko kuma gun 'yan siyasa ko dama gun sa kuka taho?
Gaskiya ta dan jajje gurare bata samu ba, kuma Allah ya taimake ta, na ce mata kawai je gurin wannan bawan Allah domin zai iya shige mana gaba, kuma da ikon Allah mun samu biyan buƙata. Dan haka Allah ya saka mata da alkhairi.
Khadija Musa Birnin Kudu kenan. Wannan da kalamanta ne shirin Baki Kan Yanka Wuya yake sanya aya. A madadin dukkanin abokan aiki, Aminu Umar Shuwa da Nura Garba, Basiru Ibrahim Garu ke addu'ar Allah ya ci gaba da shiga lamuranmu a dukkan al'amuranmu na yau da kullum.